One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mayaƙan Boko Haram sun kai hari kan sansanin soji a jihar Yobe. Rahotanni daga Arewa maso gabashin Najeriya na bayyana cewa mayaƙan Boko Haram sun kai wani mummunan hari kan sansanin soji da ke jihar Yobe. Jaridun Najeriya sun rawaito cewa 'yan ta'addan sun kai farmaki kan sansanin sojojin, wato kan sansanin sojin 27 Task Force Brigade da ke garin Buni Yadi a ƙaramar hukumar Gujba da misalin tsakar daren Asabar. Wannan harin ya faru ne kwana guda bayan gwamnonin jihohin Arewa maso gabas suka gudanar da taro a Damaturu, babban birnin jihar Yobe, domin tattauna hanyoyin da za a bi wajen shawo kan matsalolin tsaro da sauran ƙalubale da ke addabar yankin. A 'yan makonnin nan, 'yan Boko Haram da na ISWAP sun ƙara ɗagawa wajen kai hare-hare a yankin, lamarin da ke nuna ƙoƙarinsu na dawo da ƙarfin da suka rasa a baya. A makon nan ma, ƙungiyar ISWAP ta ɗauki alhakin wani hari da ya yi sanadin mutuwar mutane guda 26 a jihar Borno. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta je san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.